Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. PNDS Tarayya, Diaspora du Monde. Yan uwa masu albarka, kamar yadda na faɗi wannan sanarwar da na tura, kun ga inda duk ga ɗan sanda da jandarma, to akwai matsala. To wannan shine jakada namu na ƙasar mu ta Nijar da yake a ƙasar Cameroon. To alhamdulillahi, wani abun ibtila'i ne faru daga cikin al'ummanmu da suke zaune a cikin ƙasar Cameroon. Wani mai yankan farce ne ɗan Niger. Allah da rahamarsa, Allah da iyawarsa, ya ƙaddari wannan yaro suna wata magantakayya da wani, ya ɗauki wannan sizo irin wanda suke karkaɗa nan ya soka ma wannan mutumin ɗin. Allah kuma kamin a kai likita, wannan bawan Allah sai Allah ya mai rasuwa. Kuma kun san yau duk irin ɗasawar da kake da al'ummar garin da kake cikin su, kai bako ka zo wannan abun ya faru, to ba a san adadin bako wanda zai rasa ransa ba, ko kuma za a samu asarar rayuka da ta dukiya, ba a san adadin wannan ba. To Allah da rahamarsa, wannan jakada namu, ina ganin wannan abun na faruwa, ban ce an yi minti 30 ba, kai minti 20 ma ba a yi ba, Allah da ikonsa sai gashi ya iso. Ya bar duk abubuwan da suke ya zo kuma ya shiga cikin wannan abun, ya nemo mahukumta na ƙasa duka, ya kawo kowa da kowa, saboda ka'ida ne, tunda abu ne an kai dole ne kuma a zagaye unguwar da 'yan sanda saboda kada wani abu ya faru. Dan unguwar ɗin an taɓa yin wani tashin hankali can baya, yau yanzu yana tafiya wajen shekara 25 zuwa 26 ko 20 da wani ɗan abu haka, tsakanin al'ummarmu da mutanenmu, abokanan zamanmu, al'umma Hausawa da Fulani da sauran ƙabilu musulmai da muke zaune da su a wannan unguwar da ake ce ma Birkiteri. To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan bawan Allah da yake tare mun ka tashi a cikin wannan anguwar da shi, nan mun ka girma, shi wannan jakada namu, domin abin da ya taso dai daga shekara 35 zuwa abin da ya zo yau, duka muna cikin wannan anguwar tare da shi kuma. To kun ga dan haka nan wani lokaci mahukumta in za su yin abu a waje, su dubi wanda ya san wannan wajen. Tunda a cikin dai ƙwaryar Kamaru, alhamdulillah yan uwa, a cikin ƙwaryar Kamaru alhamdulillah babu ɓangaren da za a nuna ma wannan bawan Allah wanda bai sani ba. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya samuwar shi a wannan ƙasa a matsayin shi na jakadan Niger. Wallahi summatillahi yan uwa, mu kan al'ummar Niger mun ji sa'ida, kuma muna godiya, kuma mun gode ma mahukuntanmu tun daga ɓangaren mulkin Muhammadu Isuhu har ya zuwa wannan ɓangaren mulki na Muhammad Bazoum. Ko da yake ni ina ɗauka shi mulki ɗaya ne a gaskiya, tun da jam'iyya guda ce. Muna musu godiya da ƙoƙari da wannan jakada yake, kuma ana kama mishi ta fannin goyon baya, saboda gaskiya shi na aiki, wallahi yana aiki. Don mutum mu in baya yi za mu faɗi, ko gida guda mun ka fito da shi sai mun ce bai yi, bai yi, bai yi, bai yi. To amma wannan bawan Allah Abdullahi Saleh, wallahi bayan Allah ku saurari bokan lukka ga su nan da ni tura muku, ku saurari bokan lukkan nan, bayanin da wani bawan Allah ko wasu bayan Allah suke yi a kan shi. To mutane mu riƙa yin aiki na gari, kuma mu riƙa kwatanta ma al'umma mu duk inda suke zaune su yi hankali da shiga abun da ba nasu ba, kuma zuciya ita ba ta da ƙashi, a bar biye ma zuciya. Duk abun da ya taso mutum shi tuna daga inda ya fito, wurin da ya fito nan shi na da nisa. To yau inda ba mu da jakada, fi sabilillah, wannan abin da ya faru, adadin mutanen mu nawa za a kashewa? Tunda yau musulmi ne an kashe shi, musulmi ne, amma in ɗan gari ne, kafiri wanda ba musulmi ba kuma ɗan garin shi ma zai ce ɗan oshi ne an kashe. Kuma abin da suke nema kenan kafirai, su ga dai sun samu hanya ƴar kafa ƴar kaɗan dai wadda za ta shafi alaƙa da su, an taɓa wannan, to za ka ga abin da za su yi. To Allah ya rufe asiri, ya tashi tsaye tsayin daka har Allah ya ka ƙarshen an ka daidaita komai, sun ka sallama shi da kanshi, sun ka sallama ma mahukuntan ƙasar Kamaru wannan yaro namu dai aikata wannan abun, saboda hankalin uwayen yaran nan su kwanta, uwayen wannan yaro su kwanta. An kai zaman makoki tare da shi, an kai jana'iza tare da shi, komai an yi tare da shi, sun ka ji daɗi har sun ka zamo masu in sun ka gan shi ba su son rabuwa da shi. Fi sabilillahi, aiki na alheri a rayuwa ta duniya, mu al'ummar Nijar mu sa mu zukatan mu shi. Kuma inda dukkan tafi ne ma ka tabbatar da ko shekara 1000 kai ga wannan wuri, tunda ba garin ku ba ne bai zamowa garin ku, ba ta yiwuwa ka aikata laihin da dan gari zai iya aikata shi shi kwana lafiya, amma kai da abba ko ka aikata shi ka ce ka kwana lafiya. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Duk inda an kai abu na alheri to mun ka jiya za mu ce na alheri ne, wanda ba mai kyau ba za mu faɗi.
Babu abin da zai faruwa illa alheri. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.